Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da kai kashi na 8. A lokaci ɗaya komai ya rushe ya lalace a tsakaninmu. A lokacin da na faɗa mata cewar zan yi aure. Daga wannan lokacin kamar an ɗauko wata Kariman ne an kawo min gida an ɗauke min tawa. Da farko na yi tunanin cewa abin zai wuce, amma har tsawon wani lokaci abin ya gagara wucewa. Na yi lallashin, na yi ban haƙuri, amma ina? Hatta kayan da na yi mata na faɗar kishiya, wuta ta cinna musu gaba ɗaya ta ƙona su. Zaman watanni 6 kawai muka yi da Halima amaryata, auren ya mutu. Domin har gidan da na ajiye ta Karima take binta ita da ƙawayenta, su yi mata shegen duka. Iyayen Halima suka nemi in sakar musu ya. Babu yadda na iya, haka na rabu da ita. Duk da cewa ina son zama da ita. Ina son Halima, don akwai ta da haƙuri da yakana. Shekara ɗaya tsakani, na kuma wani auren. Ita ma dai hakan aka kuma. Duka duka watan mu 8 muka rabu. Daga nan ban kuma neman wani auren ba, kuma ban kuma samun wani farin ciki a gidana ba. Domin Karima kullum tana cikin bin diddigina da zargina akan neman aure. A da kam daga kan Aliya na ce na haƙura da auren. Amma rashin samun kwanciyar hankali a cikin gidana da kuma yadda kullum babu wata magana arziki da take haɗa ni da ita, wanda ya wuce maganar neman mata. A bakin Karima sai da na koma ba ni da wani suna da take kirana da shi sai na Mamajo. A cewar ta duk macen da na gani ina so. Wannan ya tunzura ni na fara neman aure a karo na 4, kuma ban faɗa mata ba sai da bikin ya rage saura kwana 1, sannan na same ta na faɗa mata. A ranar kam na ga tashin hankali irin wanda yawanci sai dai a fim zaka ga irinsa. Kusan komai na gidan nan sai da ta yi mana asarar shi, ta ragargaje shi. Lokacin Ummu Sulaim tana 'yar shekara 2 a duniya. Amma haka ta wuni ta kwana tana ta kuka tana aibata ni. Abinci sai dai in dafa in baku tunda na iya girki, don wasu lokutan ni ke mata dama. Ban kula ta ba ko da sau ɗaya, domin ni ta ɗaurin auren ma nake yi. A ranar da aka ɗaura aure kuma a ranar amarya ta tare a gidanta. Sai dai ni ban ga amarya ba sai a gadon asibiti. Domin an kai amarya an watse tana jiran zuwan ango, Karima ta yi mata dirar bazata, ta nakaɗa mata dukan tsiya, sannan ta yanke ta sosai a hannunta da wuyanta. Ta kuma fita ta barta a cikin jini. Allah ya dawo da ƙawarta gidan, ta yi mantuwa, ta ganta a wannan halin. Shi ne fa ta nemi taimakon jama'a, aka ɗauke ta aka yi asibiti da ita. Daga wannan ranar na fara nadama auren Karima. A ranar ne mata saki ɗaya ta tafi gidansu. Ita kuma ta ci alwashi da babban murya cewa ba za ta taɓa barin wata mace ta raɓe ni ba, ko da kuwa ita ba ta tare da ni. Wannan alwashi nata kuma ya tabbata, domin ita wannan ɗin ma da take asibitin ba ta koma gidana ba. Sai na ji kira a kotu. Ƙarshe a kotun na sake ta dole na. Dole na dawo da Karima gidana, domin ya kasance ma duk inda na je neman aure korar kare ake min. Haka muka ci gaba da zama babu daɗi sam, domin ta gagara kwantar da hankalinta mu zauna lafiya. Tsakanina da ita zagin yau daban na gobe daban, har zuwa lokacin da ibtila'in rashin aiki ya hau ni. Kusan duk wani abu da na mallaka sai da na siyar, ya rage min gidana ne kaɗai abin da nake da shi a wancan lokacin. Daga lokacin da Karima ta fahimci cewa ba ni da komai, daga lokacin ta kuma fito min da asalin ita wace ce. Na sani cewa ita mace ce ma'abociyar son abin duniya da gaske, don haka nake wadata ta da abin duniya da take so. Sai dai ban taɓa ɗauka cewa abin duniyar kaɗai take so ba. Iya tsawon zamanmu da ita, ba ta taɓa so na ba, abin hannuna kawai take so. Sai da ta faɗa min hakan da bakinta. A ranar na yi kuka, na yi nadamar zaɓinta a matsayin uwar ‘ya'yana. Sai dai lokaci ya riga ya ƙure min. Ba ni da wani zaɓin da ya wuce ci gaba da zama da ita, wanda ita ma a lokacin burinta ɗaya ne, rabuwa da ni. Duk da azabar da take gana min, kullum kwanan duniya ban taɓa kawo kaina rabuwa da ita ba, domin na fahimci shi ne kaɗai abin da take so a wannan lokacin. Na yanke hukuncin ci gaba da zama da ita ne, saboda na san burinta ɗaya ne a wannan lokacin. Ta rabu da ni, ta je ta auri wani mai abin hannu. Bayan ni kuma ta gama kashe min ta rayuwa. Haka shekaru suka tura, kullum ina cikin tashin hankali a gidana. In har na samu kwanciyar hankali to a waje ne wurin abokaina. A hankali Karima ta bi duk wasu ƙananun abubuwa mallaki na wanda za su kawo mata kuɗi ta sayar. Ƙarshe Allah ya kama lokacin da wannan ciwon na daji ya bayyana kansa a jikina, har ya kwantar da ni. A lokacin ne ta fito da ƙudurinta na cewa lallai sai an sai da gidana, an sayi ɗan ƙarami, saboda maganina, kuma tana son ta samu jarin da za ta ke yin sana'ar da za ta riƙe mu. Ban hana ta ba, domin ba ni ma da ƙarfin da zan hana ta. Ta shiga ta fita aka sai da gida, aka zo aka sai wannan ɗan akurkin. Ba a siya min maganin 50,000 ba a cikin kuɗin, aka ce kuɗaɗen sun ƙare. Ya yi shiru kansa na kallon ƙasa kamar ba zai kuma cewa komai ba. Sai kuma ya ɗago ya kalle su duka. Ya lura da yadda dukkaninsu jikinsu ya sanyi sosai.
Umma ma idanunta cike suke da hawaye, kamar jira take a ce ar ta fashe da kuka. Ya sa hannu ya ja hancinta. Ni wannan saurin kuka na Ummu Sulaim, ai an baiwa duk wanda ya kwashe ta aikin lallashi kullum. Komai a wurinki na kuka? Kamar an ce ya kuka, sai ga hawaye sharar sun zubo. Karima da ta fito daga ɗaki ne ta katse mai abin da zai faɗa. Do jikinta a sanye, wanda ya lura da shi tattare da ita tun ɗazu da ta dawo. Ta jawo kujera ta zauna tana faɗin, fira ake ne aka ware ni? Babu wanda ya amsa ta a cikinsu. Sai a lokacin kuma ta lura da hawayen da Umma take yi. Ta kamo hannunta tana ƙoƙarin magana, Malam Ahmadu ya yunƙura ya tashi ya shiga ɗakinsa. Ita kuma sai ta bi shi da kallo. Habibu ya katse mata kallon da ta bi shi da shi. Anti, ina so mu zauna mu yi magana muhimmiya, dan Allah. Sai ta kalli Habibu, gabanta na faɗuwa, wanda bata san dalili ba. Sai kuma ta saki hannun Ummu. Ta ce, wace magana ce Habibu? Habibu ya sauka da kansa ƙasa ya ce, ba yanzu ba. Wani lokacin dai, dan kin ga ke ma har yanzu biki warware ba. Akan baba ne magana da kuma ke kanki, kuma tana da muhimmanci. Ko zuwa gobe idan kin kuma warwarewa sai mu yi. Ta gyaɗa kanta, shikenan, Allah ya nuna mana goben lafiya. Sai kuma ta kalli Ummu da ke jan majina. Wai me ya samu wannan shagwababbiyan ne? Na ga baban naku ya ji sauƙi aiko? Ta miƙe ta ce, ta so ki ɗauko mishi tuwon shi. In ya so sai ki daki ta sa shi a gaba ki ci gaba da kukan shagwabar. Bata jira Umman ta taso ba, ta yi maza ta yi gaba. Tana shiga ɗakin gurin da ta ajiye ‘yar fosar ta nufa. Duk da mugun faɗuwa da gabanta yake yi, haka ta danne, ta zuge zip ɗin pos ɗin, ta sa hannu tana lalaban leda maganin ɓeranta na jiya. Amma sai ta ji wayan. Da sauri ta ƙarasa gurin katifa ta shiga zazzago duk abin da ke cikin pos ɗin, amma har suka ƙare bata ga magani ba. Ta dafe kanta, sai kuma ta ɗago. Tabbas wajen biyan mai Napep kuɗinsa ne maganin ya faɗi. Domin sai yanzu ta tuna ta ji kamar abu ya faɗi a ƙasa a lokacin da ta ciro kuɗi za ta bashi. Amma sai bata mai da hankalinta ba, tana sauri, saboda maza da ke ta wucewa zuwa masallaci. Ta yi tsaki. Do target ɗinta na yau ɗin nan ne a yi ta ta ƙare da daddaren nan. Ta miƙe tana zagaye ɗakin. Sai kuma ta ɗauki ₦100 da ya faɗo daga cikin jakar, ba tare da wani dogon tunani ba ta fita daga ɗakin. Suna zaune har yanzu a yadda ta ba su su biyu. Ta miƙa Habibu kuɗi tana faɗin, amso min maganin ɓera Habibu a shagon Kalla kafin ya rufe. Yau tsageren ɓeran nan guda ɗaya da ya hana ni sukuni a rayuwata, sai na yi maganin sa ga ƙaryar rashin kunya. Habibu ya amshi ₦100 ya tashi ya fita. Umma kuma ta ce, anti, ɓerayen nan ai sun fi ƙarfin maganin ₦100. Ai ba ma lalle su ci ba, sai dai ai ta wahala banza. Karima ta ce, wani guda ɗaya ne a cikinsu kullum baya bari na bacci. Ko shi kaɗai ya ci shi kenan, su ma sauran za su shiga taitayinsu. Tana tsaye Habibu ya dawo da maganin a cikin leda ya miƙa mata. Ta karɓa tana juya maganin a hannunta. Ta dubi Ummu. Tashi ki sa babanku tuwon shi ki kawo mishi, kwanciya nake so na yi. Ban san ɓurintu kuma. Ummu ta ce, na ga ya shiga ɗaki ne shi sa na bari sai ya fito. Ko da yake na san yanzu ma zai fito, tunda an yi kiran sallar isha. Bari kawai in tashi. Ta tashi ta nufi ɗakin, Karima ta bi ta a baya. Sai da ta gama zuba masa tuwo da miyar za ta ɗauka, Karima ta ce, au Ummu, ciro kuɗin da na baki a jiya shekaran jiya. Yana so in lissafa su, kar in kuma mantawa. Bata kawo komai a ranta ba ta nufi gurin Ghana Must Go ɗinta ta buɗe. Ita kuma ta yi saurin zuba maganin a cikin miyar ta yamutsa. Ta miƙa mata kuɗin, sannan ta ɗauki kwanukan abincin wanda suke a kan tire. Karima ta kuma dakatar da ita tana faɗin, karfa wanda ya sake ya ci masa wannan tuwon. Dan kin ga dai babu. Iya nashi ne ya rage. Ga shinkafar ku nan kayan basir cike da tukunya. Kuma dai da alama kun soma gajiya da shinkafa, tun daga ta nan cike da tukunya. Ba wani cin kirki kuka yi mata ba da rana. Umma ta ce, an ta ai gara shinkafar dai kayan basir. Shi fa tuwo kayan tusa ne, kuma mutum ya tulele ba sha'awa. Ta fice tana dariyar tulelen da ta faɗa ita kaɗai. Nabila ta miƙe tana faɗin, shi kenan. Duk ranar da ka shirya yaki ce ta a rayuwarka ɗin sai ka dame magana. Ta juya da sauri ta wuce ɗakinta ta bar shi nan zaune, shi kuma ya bi ta da kallo. Bai kuma bi ta kanta ba shi ma, ya wuce nashi ɗakin ya fara ƙoƙarin shirin fita kasuwa. Tunda dai ya san yau kam sai dai ya nemi abinci a waje. Tana jin shi ya gama barintinsa tsakanin falo da ɗakinsa ya fice. Ta yi tsam da ranta tana sauraron tashin motarsa. Ba ta yi tsammanin zai iya fita ba tare da ya zo ya yi mata sallama ba, ko da kuwa ba za ta kula shi ba. Ta miƙe dai gudun yanke hukunci cikin rashin sani, ta yaye labulen ɗakin. Daidai lokacin da motar tashi take ficewa gaba ɗaya daga gidan. Ta yi shiru, wani tukukin bala'i yana taso mata daga ƙasan zuciya.
Ta koma gefen gado a hankali ta zauna. Dole ma in ɗauki mataki cikin gaggawa, domin kowace ce wannan tsinanniyar Fina, sai na yi maganinta wallahi. Daga kaina ta daina bin mazan mutane, don wallahi sai na soya mata halitta. Ta miƙe ta nufi inda wayarta take, ta ɗauko ta dawo ta zauna. Lambar da ta yi saving da bestie ta yi dialing. Bugu biyu aka ɗauki wayar. Daga can ɓangaren ta ce, "Ƙawata, lafiya dai wannan kiran da sassafe haka?" Nabila ta ce, "Don Allah duk abin da kike Nafisa ki zo, ina son ganin ki. Akwai matsala babba wallahi." Nafisa ta tashi daga kwanciyar da take tana ɗaukar magana da muhimmanci ta ce, "Subhanallahi, ƙawata lafiya dai ko? Me ya same ki haka na ji muryarki kamar ma kin yi kuka?" Nabila ta girgiza kai. "Ki zo kawai yanzu Nafi. Magana ba za ta yi a waya ba." Nafisa ta ce, "To shikenan, ki bani awa ɗaya za ki gani. Dan ke ce kika tashe ni ma, ko breakfast ban yi ba." Ta katse ta, "Dan Allah ki taho na yi miki breakfast ɗin a nan. Ba ƙaramin abu ba ne fa. Ki taho kawai yanzu dan Allah." Nafisa ta duro daga kan gado tana faɗin, "Gani nan zuwa yanzu, kar ki damu. Amma please ki sa wani abu a cikinki. Na san halinki. Ɓacin rai baya taɓa barin ki ki ci abinci. Daga ƙarshe kuma muguwar ulcer ki ta taso a yi ta wahala. Please eat something. Gani nan zuwa." Daga haka ta kashe wayarta. Kamar yadda ta faɗa, cikin ƙanƙanin lokaci ta iso gidan. Bata same ta a falo ba, da haka ta wuce ɗakinta kai tsaye, domin babu inda yake baƙonta a cikin gidan. Kwance akan gado ta same ta, da haka ta ƙarasa gefen gadon ta zauna. Sai kuma ta buɗe baki tana kallon Nabila. "Ke lafiyarki kuwa? Kin ga yadda fuskarki ta kumbura kamar kin kwana biki rintsa ba?" Nabila ta yunkura ta tashi zaune, idanunta suka kawo ruwa. "Banda kwanan da na yi ban rintsa ba, kwana na ina kuka Nafi. Ni kam na ɗauka ma hawayena sun ƙare wallahi, don ban taɓa kuka irin wanda na yau ba." Nafisa ta kuma buɗe baki da mugun mamaki. "Kwana kuka dai Nabila, sai ka ce wacce aka ce Fansi ya mutu ko kuma mama? Don na san su ne dai kaɗai yanzu a duniya za a ce miki sun mutu ki kwana kina kuka." Hawayen da suka ciko idanunta suka zubo. Bata damu ta share ba ta ce, "Gwara ma a ce min mutuwa Fahad ɗin ye da abin da yake aikatawa. Imagine Nafi, wai Fahad neman mata yake? Fahad karuwa yake bi Nafi. Wallahi zuciyata kamar za ta ƙone haka nake ji." Nafi ta buɗe baki sai kuma ta rufe. "Neman mata dai Nabila. Fahad ɗin ne yake neman mata? How?" Nabila ta sa hannu ta share hawayenta ta ce, "Ni da kaina na kama shi yana waya da karuwa Nafi. Da kunne na na ji, ba wai wani ne ya faɗa min ba." Nafi ta yi shiru tana haɗa kalmomin Nabila a bakinta. Mamakinta ya kasa ɓoyuwa sam. Sai can kuma ta numfasa. "Nabila, akwai bambanci tsakanin neman mata da kuma bin mata fa. Kar ki zargi mijinki da neman mata cikin rashin sani. Kama shi yana waya da wata, hakan ba yana nufin wai yana neman mata ba ne. Kin san fa mazan yanzu, duk yadda kika ɗauke su sun wuce haka, in dai akan mata ne. Duk sanda namiji yake wa matar shi, baya hana shi fita waje ya kula wata. Kuma hakan ba yana nufin wai aure zai ƙara ba. A'a, kawai abin ya zame musu kamar bala'i ne sai sun kula wata. Ke har cikin gidanku zai shiga, kowa naki ya san shi, amma wallahi ba auren ki zai ba. Sai ya gama ɓata miki lokaci ya tattara ya tafi ya barki. Ko kuma ya fake da cewar a gida an hana shi ƙarin aure, ko kuma ma ya faɗa miki cewa matar shi ta hana. Ke wallahi fa wani dan tsabar iya ƙwarewa a yaudara, zai iya faɗa miki cewar matarsa asiri take masa kar ya aure. Mu nan da muke waje mu ne za mu faɗa miki duk wannan." Nabila da ke share hawaye ta ce, "Ko ba zina Fahad yake yi ba Nafi, to wallahi yana gab da farawa, domin ya ɗauko hanya. Kuma kowace tsinanniya ce yake waya da ita karuwa ce. Cewa yake fa wai miyan bakinta zaƙi, kuma yana so ta riƙa sa masa irin kayan da take sawa, wai duk abubuwa su fito." Ta ƙara sa wasu sabbin hawayen na sako mata. Nafi ta dafa kafaɗarta. "Share hawayenki ƙawata, ki kuma natsi ki saurare ni da kyau. Ba zaman kuka ya kamata ki ba. Tsayuwar ƙwato mijinki ya dace ki yi. Mu mata shi umai ne Nabila. Kamar yadda na faɗa miki, maza sun lalace akan mata. Haka mu ma matan, mun zama sai addu'a. Akan namiji mace za ta iya aikata komai, ciki kuwa har da bashi kanta saboda ya aure ta. Wanda hakan a ganin su wata dabara ce na kama shi a hannu. Alhalin hakan shine babban kuskure na farko da suke tafkawa. Abin da suka gaza fahimta har yanzu shine, namiji ko da niyyar aure ya zo gare ki, muddin kika yi kuskuren baki kanshi, to fa shi kenan ba zai taɓa kuskuren aurenki ba. Domin kowane namiji burinsa ya zaɓa ‘ya'yansa uwa ta gari ne, ko da kuwa shi ɗin ba na gari ba ne. Idan kuwa Allah ya ƙaddara masa aurenki, to lallai zaki rayuwa ne irin ta wulaƙanci, zargi da rashin daraja a gidansa. Da haka ƙawata, miƙewa zaki kuma ki nemi ɗamara ki ɗaura tamau, wajen ƙoƙarin ɗauke hankalin mijinki akan kowace mace. Dan suna nan suna son su janye miki hankalinsa. Iya soyayya da yake miki bata wadatar ba. Fushi da koke-koke ba naki ba ne. Ki jawo mijinki ki rungume a jikinki. Kin fahimta? Nabila ta ɗaga kanta tana jan hancinta wanda ya toshe tsabar kuka. Na gode ƙawata. Ke ta daban ce wallahi. Shi yasa bana iya faɗa kowa sirri na duk duniyar nan bayan ke. Saboda ke kaɗai ne na yadda. Gashi yanzu hankali na ya ɗan kwanta kuma na samu nutsuwa. Insha Allah zan amfani da shawarwarinki. Nafisa ta sa hannu ta share mata hawayen tana murmushi. Ke ma ta daban ce ai ƙawata. Zuciyarki mai kyau ce akan komai. Sai dai matsalar ki ɗaya, kishi. Ban san ya zan yi da ke ba, duk ranar da Fansi ya ƙaro aure. Nabila ta watsa mata harara. Ai kuwa ba a kaina kaɗai abin zai tsaya ba. Don kuwa gidan nan zaki dawo cokan har sai kin lafar masa da ni. Ko da ko kina gidan naki mijin ne. Ni dai tashi ki je ki haɗa mana breakfast domin ni ma ko ruwa ban kai bakina ba. Nafisa ta tashi tana dariya ta fita daga ɗakin ta nufi kicin. Ƙarfe 6 shine lokacin da Fahad yake dawowa gida. Da haka wajen ƙarfe 5:30 Nafisa ta gama shirinta na barin gidan. Bayan ta zage ta yi wa Nabila ‘yar ƙaramar kwalema, gidan ya yi tas, ta kuma baɗe ko ina da ƙamshin turaren wuta. Sannan ta sa Nabila ta yi wanka, ta yi mata simple makeup, ta yi kyau sosai. Sauri take ta yi don ta ƙarasa sanya mata turaren, sai kuma ta ajiye bona da sauri, bayan da ta kalli agogo ta ga har ƙarfe 6 saura mintuna 20. Ta ƙwalla kiran Nabilan tana ɗaukan wayarta da ke kan kujera. Ke zo ki ƙarasa sa turarenki, ni wucewa zan yi. Ba na son mijinki ya zo ya same ni a gidan nan. Nabila ta fito cikin straight gown ɗin atamfa da Nafisan ta ɗauko mata ta ce ta sa. Ta zauna a jikinta tsaf kamar a jikin nata aka ɗanka shi. To idan ya zo ya same ki cinye naman ki zai yi? Ba ma sai ya sauke ki a gida ba kawai, yadda abin hawa yake wahala a unguwan nan? Nafi bata kula ta ba ta isa bakin ƙofar falon tana ƙoƙarin sa dogon hijabinta. Sai a sannan ne ta ce to ai ni abin da bana so kenan ya ce zai kai ni gida. So nake yau a sha soyayya mai rai da lafiya hajiyata. Nabila ta bi bayanta tana murmushi. Tana son Nafisa tsakani da Allah domin tana da dukkanin kyawawan halayen da zai sa a so ta. Sannan tana son ta ita ma da gasken gaske. Duk wani abu da ya shafe ta ba ta ɗaukar shi da wasa. Dan suna yara suka tashi a haka. Idan abin kuka ya samu ɗayansu tare suke yi. Hakanan idan abin dariya ne, shi ma tare suke dariyarsu. 1,000 ta tura mata cikin jakarta tana faɗin ki hau mota ƙawata. Na gode, Allah ya kawo miji na gari. Rana har daga kwance na yi rawa. Kafin ta bata amsa da take shirin bata suka ji wani a ƙofar gida, alamun mai gidan ne ya dawo. Nafisa ta dafe goshinta. Ya salam. Nabi kin ga abin da kika ja min ko? Ki yi wa girman Allah karki magana ya kai ni gida ƙawata. Kin ji? Nabila ta ƙyalƙyale da dariyar da bata shirya ba. Gani yadda Nafisan ta yi wata kalar tausayi. Ta ce karki damu ƙawata ba zan ce ba. Fahad ya iso inda suke yana ɗan murmushi idanunsa akan Nabila. Domin wani kyau da ya ga ta yi masa idanunsa. Duk da shi ɗin ba mu abocin son danginsa a tamfa ba ne, ya fi son a tsuke masa cikin ƙananan kaya ko wasu iri ne. Da haka ita ma bata cika sanya manyan kayan ba, in ba fita za ta yi ba. Yau ɗin ma Nafisa ce ta matsa mata akan ta sanya su, duk da ta san Fahad ɗin ba wani son su yake ba. A ce wata matan da suke bi a waje, ai suna sa irin su, kuma suke bin su. Kuma ma ai komai ana son sauyi yau da gobe, ba wai kana cewa abu ɗaya ba. Ita kuma sai ta ɗauke kanta tana wani irin shan ƙamshi, domin a cikin shawarar Nafisa ta faɗa mata ba wai lokaci ɗaya za ta kama washe masa baki ba, ta ɗan ja ajinta kaɗan. Idan ya bata haƙuri sai ta sako su ci gaba da harka. Ya ɗan kau da kansa shi ma yana murmushi kaɗan. Ya san tunda Nafisa ta zo gidan kuma magana ai ta ƙare. Yana kallon Nafin ya ce ranki ya daɗe. Ki ce yau kin zo kin taya sarauniya hira. Ita ma murmushi tai tana kallon Nabilan ta ce ai kuwa dai gashi ma har zan wuce. Ya ce to oke mu je in sauke ki dan yamma ta yi za ki wahala samun abin hawa. Bai jira amsa ta ba ma ya juya ya koma inda ya fakin ɗin motarsa. Ta watsa Nabila harara wacce ke ta dariya sannan ta bi bayan shi. Lallai fa, madalla da Nafisa ƙawar arziki. Masu saurare, wai na ce anya barazanar Nabila kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? Kun san fa an ce mai hali baya fasa halinsa. Shin wannan zai zama gargaɗi ga Fahad ko dai zai ɗora ne daga inda aka tsaya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.